Ne yana me yana ƙara sabunta a zuciyar masoyi. Shi annabi shi yake wa kansa updating a zuciyar duk wanda yake kaunarsa. Baya a ce annabi ya tsufa, hasha, matashin annabi. Kai, kar in ɗauki maganar da za ta yi tsayi. Biyar, duk wani sirri da ka gani na duniya da Allah ya tattare baki ɗaya, ya tattara ne a wannan abin guda biyar. Wannan abin guda biyar. Ba da mutunci ba.
Baka Madina.
An gane ai, wannan biyar ɗin ita ta kewaye ko'ina, ga ta nan a sama, ga ta a tsakiya, ga ta a ƙasa, ga ta a gidan Annabi Muhammadu, ga ta a wajen ka kai kanka mai saurare, ga ta duk inda ka juya baka isa ka fita daga cikinta ba. Kuma biyar ɗin ɗaya ce take tasiri, kuma ɗayan shine Annabi Muhammadu. Ai gaba ai baya, tasirin annabi ne ke shillawa. Ko ka sani ko kar ka sani, girman annabi ne a sama. Ka yadda baka yadda ba, shine isasshe a gurin Ubangiji. Me yasa? Saboda duk inda ka gani an taru, to da tasirinsa ake motsawa. Tasirin annabi shi yake motsa halitta. Wannan biyar ɗin za ka same ta guda shida, kuma ka same ta guda huɗu, amma duk biyar ce. Na'am, guda shida kuma guda huɗu, amma biyar ce. Shidan ta koma biyar, hudun ma ta koma biyar, ita kuma biyar ɗin ta tsaya a biyar. Misali, in ka ɗau sunan Allahu, harafi guda huɗu ne, amma biyar ne. Allahu biyar ne, sabida me? Lamun ɗin cikin Allahu guda biyu ce. Haɗuwar mai ɗauri da mai wasali ya sa aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai ya zama harafi huɗu, Allahu kenan. Asalin kalmar Allahu daga alaha ne, alaha ala wazni fa'ala, alaha sai ya zama mai ilaha, saboda asiqilu da yayi akan harshe, sai aka ɗauki alifin ɗin ya koma gaban lamun, sai ya zama ilahu. Ilahu kuma yana da jam'i, jam'in sa alihatu. Shi kuma Allah baya ɗaukar jam'i, sai ya zama Allahu. In ka koma Muhammad, za ka ga harafi huɗu ne amma biyar ne. Mimun ɗin guda biyu ce, haɗuwar mai ɗauri da mai wasali sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. In ka dawo za ka ga faɗi matu, ita kuma sai ta fito biyar ɗin. Me yasa ita biyar? Ga Allahu huɗu a rubuce, ga Muhammadu huɗu a rubuce, sai ka ce to ‘'ya'yanta nawa? ‘'Ya'yanta biyar, amma huɗu aka haifa. Wannan hudun Alhassanu, Alhusainu, Muhsinu, Zainabu, Umma Kulthum, su aka haifa. Wanne ne ba a haife shi ba? Muhsinu. Shine sirrin boyuwar lamun ɗin Allahu da mimun ɗin Muhammadu. Da an haife shi, duk wanda zai rubuta Allahu lamun biyu zai rubuta, duk wanda zai rubuta Muhammadu mimun biyu zai rubuta. Biyar ɗin na ce ita ce a sama ko? Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, waye tasirin su? Muhammadu Rasulullah. Biyar. In ka sauko tsakiya, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, tasirin su Muhammadu Rasulullah. Biyar ta cika. In ka sauko ƙasa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Aliyu Alkarrari, kanin Annabi Muhammadu, waye tasirin su? Annabi Muhammadu. Biyar ta cika. In ka shigo cikin gida, sai da nisa'il alamina, Imamu Aliyu, Alhassan, Alhusainu, ahlul kisa'i, Muhammadu Rasulullah. Biyar ta cika. Buniyar islamu ala kamsi, an gina musulunci akan abu biyar. In ka lissafa shida ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawm ramadana wa hajjil baiti. Shida, amma biyar ne. Duk tauhidin ka dole ka yadda shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah nawa? Ɗaya. Shida ta koma biyar. Ga ɗaya shidan da ta koma biyar: gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, shida, amma biyar ne. Ya suka zama biyar? Biyo ni Qur'ani: awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. Ba ku san sama da ƙasa a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Ashe sama da ƙasa nawa kenan? Ɗaya. Biyar ta cika. Sai aka ce a ‘yan yatsunka guda biyar, in aka samu mai cin da sai a samu shida ko a samu mai huɗu. Shine sirrin waccan shidan da waccan hudun.
Biyar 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 guda 50 ce, aka dinga rage biyar biyar sai ta zama guda biyar. Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fadima annabi na shekara 35, kuma ranar ya fitar da sirri na biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswadi. Su huɗu suka riƙe shi ya ɗauko dutsen na biyar. Ya je Isra'i Fadiman tana da shekara 5. Minti nawa? Ta cika ko?
A'a.
Na'am. To bari in ƙara maka. An baka sallah guda biyar, me yasa? Me yasa? Asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i guda biyar, ya aka yi haka? Bayan ga kwanakin aikin gwamnati sun guda biyar. Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya biyar, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Sallah biyar, ya aka yi haka? Asuba ita ce ta farko, tana gaya ma rayuwar annabi ne. Annabi zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan kawai. Azahar ɗinka in ka ɗauko 5 sau 4 20, in ka haɗa da la'asar 5 sau 4 20, nawa? 40. Aka aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Annabi. Ban ji a ce sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isha 5 sau 4 nawa? 20. In ka haɗa su da azahar da la'asar nawa? 60. 20 uku 60. Me ya rage maka a sallah? Magriba. Raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata ƙasar. Shekara annabi nawa? 63. Sallar ka tana karanta ma rayuwar annabi ne ka. An haifi annabi ranar 12 ga wata. Me yasa? Rai 12 ga watan Rabiul Awwal an haifi annabi, me yasa? Ga 1 ga wata, ga 2 ga wata, ga 3 ga wata, sai 12. Haka kawai Allah ya a'a, akwai wani abu. Abdullahi harafi bakwai ne. Aminatu ko Aminatu harafi biyar ne. In ka haɗa biyar ga bakwai 12, 12 ce ta haɗa sai ta zo da shi ran 12. Wa sallallahu ala sayyidina